Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna tare da Habij TV. Yau a darasinmu za mu koyar da yadda za a yi WhatsApp sticker a sauƙaƙe, insha Allah. Da farko za ku shiga Play Store ɗinku, sai ku yi searching Sticker Maker. To bayan ku yi searching Sticker Maker, za ku ga gasu nan birjik, sai ku shiga na biyu. Sai ku yi downloading. To ni already na riga na yi downloading. Zan buɗe, zan danna open ne. To in kuka buɗe, zai tambaye ku ko ku yi allowing photos, ya duba muku photos, sai ku ce yes, saboda sticker da hotuna za ku yi. In ya buɗe muku, za ku ga create new can ƙasa, sai ku danna shi. To zai nuno muku inda hotunan ku suke, sai ku zaɓa folder, sai ku shiga ku duba hotuna. To sai ku zaɓa hoton da kuke so a nan, wanda kuke so ku mai sticker. Misali, bari mu zaɓi hannun nan. To mun zaɓi hannun nan, sai ka danna crop. To ga hannun nan. Yanzu akwai circle crop, akwai rectangle, yadda kake so hannun ya fito a circle ne ko a ya. Kamar misali haka. Za ka iya haka ko kuma ka bar shi a haka. To duk wanda dai kake so za ka iya barin shi. Bari mu bar shi a nan. Sai ka sa OK. To in kin sa OK, akwai dai sauran abubuwan da in kana so za ki duba, sai ki sa next. To ga next ɗin mu yanzu. To a nan akwai decorate, akwai erase da sauransu dai. Abubuwa ne da in ka taɓa zai maka, za ka ga amfanin shi. Sai mu je text. Me kake so ki rubuta a kan hannun, a kan sticker? Misali, Musa ki shiga taitayin ki misali, ko ki kula. Misali, sai ki zo nan ki cancanza kaloli, kalan da kike so. Sai ki zaɓa, misali ki sa haka. To gashi mun sa. Yanzu ki riƙe amfani da hannun kina ragewa, kina ragewa, kina ƙarawa. To bari mu bar shi a haka. Ki kula ko? Za ki iya sa border, sai ki zo nan ki danna. Ki ce ki activate nan gefe inda kika ga sticker border. In kika matsar da shi zai sa miki border, sai ki ce done. To shikenan, kin gama. Mun dai gama wannan na farkon kenan. Sai ki sa save. To in kin sa save, zai tambaye ki kina da pack ne, to kamar ɗan folder kenan. Yanda duk sticker da kika haɗa zai iya falling on, zai iya faɗa ƙasan wannan folder kamar yadda kike da na hotuna. To ni na riga na yi, ina da folder mai yaro, ina da wani folder mai sticker. To zan iya saka shi a ƙasan su ko kuma in creating wani. Ina taɓa wani abu ko in creating wani. To yanzu bari in sa shi a na yaro. To gashi nan yana min saving. To gashi nan ya gama saving. Ya haƙuri, wannan tallace-tallace ne. To ga ya gama saving, ya kawo ni nan. Kun ga hannun a ciki. To in na zo nan zan sa ready to, in ga ready to use in WhatsApp. Ga WhatsApp ɗina nan, to na shige shi. Bari mu je mu gan shi kuma a jikin abinmu. Bari mu zaɓa wani abu da zamu, wani contact da za mu tura maku. Network ɗin ya ɗan yi ƙasa ne.
Yanzu network ɗin, contact ɗin na buɗewa. Yawwa. Yawwa, contact ɗin na buɗewa. Kawai kana dannawa. Duk contact ɗin da ka danna. Misali, mun danna wannan. Sai ki zo nan wurin emojin nan. Ki danna kamar za ki tura. To na ƙarshen nan dama shine wurin sticker ko? To gashi mun danna, zai buɗe mana duka sticker da ke kan waya. To daga nan can sama akwai kamar folder na yaro. In kun gan shi nan mai purple a jiki, na farko kenan mai kala, sai ka danna shi. To in na danna shi zan ga hannun nan a ciki saboda na sa shi ne a wannan folder. Yawwa, to kun ga hannun ya fito. Kawai sai in danna, shikenan zai fito a wannan group ɗin da na tura ko wannan mutumin a contact ɗin da na tura, shikenan kawai. Sticker na ya zo. Duk wanda ya danna haka yanzu, duk wanda ya zo zai iya adding ɗin shi to favorite ɗin shi, shi ma ya riƙa amfani da shi. To ƙarshen wannan darasin kenan, sai a danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabon shirye-shiryenmu insha Allah. Mun gode. Muna roƙo ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci.